Muhammad Atiku Abubakar na cikin waɗanda da ikon Allah suka warke daga cutar coronavirus. A gaskiya ba zan iya tuna da inda na kama cutar nan ba, amma da yiwuwa cewa na kama ta da nake ƙasar waje kafin da dawo Najeriya.
To ya ka ji a ranka bayan ka gane cewa ka kamu da cutar coronavirus?
Gaskiya ban ji daɗi ba, kuma na ɗan yi fargaba kaɗan, ba wai wani abu don saboda ina cikin fari ko farko zan ci a cikin waɗanda suka kama wannan cutar a Abuja. Saboda haka abin ya ɗan tsoratar da ni kaɗan.
To wani irin yanayi lafiyarka ta shiga lokacin da ka yi fama da wannan cutar?
Alhamdulillah, daga ran da aka ce ban na kama wannan cutar har zuwa lokacin da aka sallame ni ban ji wani illa a jikina ba, alhamdulillah. Ko tari ko duk alamomin da ake faɗa, wani tari ko zazzaɓi ko wani abu fiye da haka ɗin ma, duk alhamdulillah duk bai kama ni ba.
Wato duk alamomin nan da ake ji kai baka ji su ba. To Muhammad, akan ce ana amfani da magungunan malaria wajen jinyar masu coronavirus. Shin wannan maganar gaskiya ce?
Kan maganar magunguna, abin da ya kamata kuma al'umma sani shine ba wata magani a duniya ma tukunna, ba wai a Najeriya ba, wanda aka ce lalle wannan shine yake warkar da mutane.
To kyauta aka yi maka jinyar a asibiti ko kuma ka biya wasu kuɗaɗe?
Ba wani sisin da mutum zai biya. Wannan gwamnati ne suke ɗaukan duk nauyin wannan abun nan, wannan cutar. Za su ɗau nauyin kula da kai da inda zaka kwana da abincin da zaka ci da komai da komai. Na je na zanna a wannan wuri a Abuja a Gwagwalada tare da wasu ma mara lafiya. Duk gaskiya shaidan da zamu yi mai kyau ne, alhamdulillah gwamnati sun tsaya sun kula da mu da kyau.
Kwana nawa kai kafin ka samu waraka daga wannan cutar?
Na yi kusan kwana 40.
To yaya aka yi kai ka daɗe cutar bata bar jikinka ba, saboda yawancin mutane sai ka ga cikin sati 2 sun samu waraka daga cutar.
Lafiyan nan kin san Allah ne ke bada ita. Allah bai yi na fito a sati 2 ba, na fito a sati 4.
Mm. Mm.
Ko ni din ma abin ya ɗaure min kai, ban san dalilin haka ba, kuma likitocin ma da ke kula da ni a gaskiya su.
Mm.